To a cikin hilin Afirka Mu Farka, a game da fashin baki da na yi na ɗazu, na yi fashin baki a game da abin da ya shahi AES, kuma da hucewar mu daga cikin CEDEAO, kuma da irin ƙalubalen da za mu iya fuskanta. Kuma na yi magana a game da shi fasfor na AES wannan da aka yi. Kuma na yi magana a game da ita wannan matsala ta Gabas ta Tsakiya tsakanin Isra'ila da Palestine. Na yi magana kuma hallo a game da ita siyasa ta Amerika a game da shi Donald Trump, wannan mulkin nashi na karo na biyu. To zan dawo a game da shi Donald Trump kin, kuma da abin da yake faruwa a cikin Amerika, kame-kame da ake yi na bakin haure da suke nan waɗanda ba su da takardu, saboda 'yan uwa diya sun yi ta tuntuɓa ta, "Malam Faffa, mun gani ana ta turo abubuwa a bisa kan yanar gizo, gashi ana kama mutane da kaca da sauransu ana maida su gida." To waɗansu suna damuwa, kuma na ce to mu abin bai shahe mu ba, amma da ikon Donald Trump komi iya iya faruwa. Ko wanda suke da takardun abin iya iya shafar su, sai dai kawai mu yi addu'a Allah kare mu daga sharrin shi. Duk sharrin da yake tattare da shi Allah kare mu da shi, shine kaɗai addu'ar da za mu yi. Amma duk wanda yake dan uwanka ne dama hankalin shi zai tashi, wa'ansu hankalin su zai tashi sakamakon suna ƙaunarka, wa'ansu kuma za a samu ma masu jin daɗi, za su riƙa cewa to ga su nan, ai da mun suna can ƙasashen Turai suna zamana ba su da takardu, Allah ma ya sa a kwaso su a jeho su. Akwai wanda a yanzu ko fashin bakin da muke bassa su abin da ya shahi ma na ci gaban ƙasashen mu, akwai waɗanda ba su san ciwon kansu ba, suna nan suna zamane suna jire wata matsala ta same mu, wanda tun lokacin ma da aka yi juyin mulki akwai da yawa suna jin haushi yanda muke faɗakar da mutane na su tashi a kama ma ƙasar mu. Suna nan da yawa suna cikin mu, suna jin haushi kuma suna jire su ga wani abu ya same mu. To bi iznillahi ta'ala, duk wanda ya dogara da Allah to Allah zai bashi kariya. Mu mun dogara ga Allah, kuma lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana. Mun dogara ga Allah kuma Allah shi zai kare mu, mu da muke neman ci gaban ƙasashen nan namu, waɗanda suke ƙasƙantattu ne, walakantattu, masu mugun nihi tattare da mu na wani abu ya same mu, to Allah zai kare mu. Duk mai mugun nihin shi to Allah ya maida mishi anniyar shi. Wannan mu shine addu'ar mu ga duka waɗanda suke nema su ga wani abu ya same mu. To muna roƙon Allah kariya, ya kare mu, mu da muke faɗakarwa na motsa 'yan ƙasar mu su tashi su kama ma ƙasar. Waɗanda suke maƙiyan ƙasa ne, Allah Ubangiji muna roƙonka, Allah ka wargaza aniyarsu. Allah mun dogara a gare ka, kuma duk wanda ya dogara ga Allah, Allah zai bashi mahuta. Don haka ni Alhaji Bubakar Musa Garba Faffa mun dogara ga Allah. Waɗanda suke maƙiya ne suke neman wani abu ya same mu, to Allah zai ba mu kariya. Ba mu neman kowa da mugun nihi, duk wanda ya neme mu da mugun nihi Allah ka maida mishi abin shi, na bayyane ko na ɓoye. To Allah ka sa mu dace. Wannan shine addu'a ta zuwa ga waɗanda suke fatan su ga ƙasar Nijar ta wargatse, ko wannan alliance ta AES ta wargatse, ko mu da muke 'yan gwagwarmaya muke nema ƙasar mu ta huta suke nema wani abu ya same mu. To Allah subhanahu wa ta'ala ka kare mu daga sharrin su. Wannan shine addu'a ta. Kuma duka 'yan ahalin Riyadu Salihin da 'yan Nijar ina roƙonku ko musu addu'a. Maƙiyan ƙasa waɗanda suke son Nijar, ku musu addu'a ta alheri. Maƙiyan ƙasa ku bar su da Allah, Allah zai maganin su insha Allahu rabbi. Taw Allah samu dace. Kenan na ce muku ita CEDEAO ba wai CEDEAO ba ce ta 'yan Afirka a yanzu, kamar yadda na faɗi a hilin Afirka Mafarka. CEDEAO ta kasance ƙungiya ce ta tura mulkin mallaka, saboda su suke tahe da akalatta. Su waɗannan shugabanni ba su da ta faɗa sai abin da turawa suka faɗi. Wannan shine abin da ke faruwa a ban ƙasa. To shi yasa muka huce muka bar ita wannan ƙungiya ta CEDEAO, kuma hutar da muka yi ba za a dawo ba. Shi yasa duka waɗannan shugabannin ƙasashe namu na AES suka ce wannan sortie kin c'est irréversible. Irréversible kenan, ba za a dawo ba baya, ba a maido hannun agogo baya. To insha Allahu mun tafi kenan, kuma wannan ƙungiya ta AES in Allah ya yarda za ta ci gaba. Allah ya kama mu, Allah kuma ya wargatsa anniyar maƙiyanmu na cikin gida da na waje. Ƙasƙantattu, walaƙantattu waɗanda suke tare da mu, Allah ka wargaza anniyarsu. Tura mulkin mallaka, Allah ka wargaza anniyarsu. Insha Allahu mu 'yan ƙasa waɗanda muke kishin ƙasa, Allah ya haɗa kanmu, Allah ya taimake mu, ya hudda ƙasarmu daga wannan ƙalubale da muka samu kanmu. To Allah sa mu dace. Kamar yadda na ce muku, stratagem kin CEDEAO har yanzu bai kare ba, dabarbarin CEDEAO da makircinta bai kare ba.
Yanzu kamar yadda shugaban kasa General Abdulrahman Tchiani ya ce suna nan ga mu zobe. Zoben ana nan ana yin shi, kuma har yanzu suna nan suna ci gaba da yin zoben. Tunda ba wai horon shi kadai ba, da ƙasar da nake cikinta dukansu suna nan suna tura sojoji Afirka. Ina gaya muku, suna tura sojoji Afirka. Kuma ana nan ana ta kekkewaye mu ta ga ko ina. Kun ga kamar yadda na muku bayani, yanzu Amurka ta je ta yi sinyekin accord militaire da su da Benin. Sun je yanzu Algeria. Duk da na ce Algeria muna da babbar alaka tare da Algeria. Algeria ita wannan zuwa da ta yi suka yi alaka da ita da ƙasar mu ta nan ga wadda nake cikinta. Tunda yanzu duka irin akwai maganganu ma yanzu da muke ko a saman TikTok, wa'ansu ana bloquer shi, Habibu Isaka ya sani. To wa'ansu maganganun ina yin sa a dunkule, tunda akwai wa'ansu guri wa'anda wa'ansu suna ganewa in muka je wasu a dunkule, wa'anda bisu ganewa kuma to a sannu sannu sa riƙa ganiya zuwa gaba in ana fashin bakin za su riƙa ganiya da wa ake. To can dai kun ga dai ina ce musu ya ajuju ma ajuju. In na ce ya ajuju ma ajuju, to ya ajuju ƙasar da nake ciki, ma ajuju kuma wancan Macron, horon shi, su ne. In kuka ji kawai na ce ya ajuju ma ajuju, to wa'annan mutanen su ne. Tunda yawanci suna calculer ne duka irin yadda ake maimaitawa. To kuma yanzu Hausar wannan kun ga da nake fashin bakin wannan, yanzu kuka tai TikTok suna maida ta en anglais, suna maida ta en français, sun iya maida ta Hausa. Sun san nan ga anan America nace muku akwai jami'o'i ana karanta Hausa, ana koya Hausa. Kuma in ka zo nan kai Hausa, akwai duka wanda za su yi interpret sun iya Hausa da yawa nasaru. Kar ku taɓa tsammani yanzu waɗanda suke ba su wahala wannan langue nationale da muke yi a cikin gwagwarmayar, waɗannan waɗanda suke yi sun yi ba su wahala saboda ba za su gane ba ina sai sun sha wahala. To amma yanzu in en français ne muke yi, komi kwado kwado yake fitowa. In en anglais za a yi, to kwado kwado zai fito, ko ba haka ba? To Allah ka sa mu dace. Kenan shi yasa na ce muku yaƙi bai ƙare ba. Wallahi sun matallahi mu tashi da kanmu. Allah ina gaya muku. Mu da muke nan ƙasar mun san irin ababen da suke kulle kullen su. Akwai ababe kamar yadda nace ba mu iya faɗin shi a yanar gizo, amma dai yanda nake ƙara maimaitawa, to su shugabanninmu sun san abin da yake ƙasa. Su shugabannin sun san abin da yake nan. Shi yasa kuka ga sun tashi tsayin daka, suna cewa malamai a tashi a yi ta addu'a, suna cewa a yi ta alkunutu, suna cewa kaza. Kuma kullun ni ina ƙara maimaita, kullun ina cewa a ci gaba da addu'a, a ci gaba da alkunutu. Kuma duk abin da muka ga na barazana za mu fito mu gaya ma 'yan ƙasar mu, mu ce a kula. Shi yasa kullun nake faɗakarwa a game da haɗin kai, a game da haɗin kai, saboda in muka haɗa kanmu to babu yanda za a yi su ci galaba a gare mu. Kuma shi yasa nake janyo hankalin 'yan uwanmu masu kwaɗayi, masu neman abin duniya, wanda kar su yarda a yi amfani da su zuwa ga tarwatsa ƙasashenmu. Saboda in baka da ƙasa fa, to shikenan taka ta ƙare. Na ce mu riƙa ɗaukar example na ƙasashen da suka je suka tarwatsa, yanda suka je suka yi. To haka ne suke duka diviser pour mieux régner. Yanzu ku diba ku ga abin da ke faruwa a Congo. Congo da ita da Rwanda. Ba yau ba ne wannan matsala ta Congo. Wannan matsala ta Congo ta kai shekara 50 da ake yin ta. Duk waɗannan sojoji na matsayin sojoji da kuka sani, su wani General Seyni Kountché, su waɗannan duka, su Tandja, su wane ne, yawancin su duka akwai daga cikin su duk sai da suka tayi wannan mission kin na maintien de la paix de l'ONU. A ku Najeriya, su Yakubu Gowon, su Ironsi, su gashi da suna, su Buhari, su duk sai da suka tafi Congo. Duk waɗannan sojoji da nake gaya muku. Ba yau ba ake wannan matsalar ta Congo. Me yasa? Congo saboda arzikin da gare su na ƙasa. A duniya babu wata ƙasa da ta kai Congo arziki na ban ƙasa, wanda ya shahi man fetur ne, abin da ya shahi uranium ne, abin da ya shahi beryllium ne, abin da ya shahi phosphate ne, abin da ya shahi manganese ne, abin da ya shahi coltan ne da sauransu. Wannan coltan kin yanzu shine yawanci duka da suke sassacewa a can su 'yan M23 kin nan. In yaso M23 wake ba su protection? Protection kinsu shine Rwanda take ba su. Kagame shine yake kama musu. Kagame shi kuma menene? Sai 'yan agent, kamar agent ne na CIA, wanda a nan shi ma duka aka yi former kin shi da sauransu. To, Congo kun ga tun daga Patrice Lumumba da aka kashe shi, to hal a yau Congo ba ta da kwanciyar hankali. Saboda mi? Saboda arzikin ƙasarsu. To horon shi abin da take nema ta mumu a Niger ne, shi yasa suka so su haddasa faɗa tsakanin Niger da Najeriya, kuma suke nema hal a yanzu su haddasa faɗan tsakanin Niger da Najeriya. Wanda muka tashi muke faɗakarwa, saboda me ake cewa ka riƙa karanta abin da ya faru jiya dan ka gyara yau.
To ita histoire kin da ake cewa, ko a ce shi wancan le passé da kuke wannan abin da ya huce baya, to shine kuma hallo zai taimaka maka ka gane yau yanda za ka yi tahiya. Ko ba haka ba? To shi yasa muke so ku gane, 'yan uwa, a cikin wannan tahiya da muke yi. Wannan tahiya ce muke ta zamnar da ƙasarmu ta samu incin kanta na dindindin. To ku diba yanzu abin da yake faruwa. Ita Rwanda 'yar ƙaramar ƙasa ce. Congo wata ƙasa ce wadda tana da mutane wajen kusan wajen miliyan 2, wajen à peu près kusan gashi da suna wajen kusan suna da wajen ko 150 ko 160 hakan ga millions d'habitants. To in ka ɗauki Rwanda nawa ne? Duka ba su wuce 10 millions d'habitants ba. 'Yar ƙaramar ƙasa ce wadda in aka sa ta ko a ɗauko wata gashi da suna ne wani gari guda na Congo ya hi Rwanda. To amma ya za a yi Rwanda a ce ita take menacer kin Congo? Kun san akwai biye ƙalƙashin ƙadago ake cewa. Akwai biye ƙalƙashin ƙadago ko dala ƙalƙashin ƙadago. To suwa suke kama ma Rwanda? Rwanda su waɗannan c'est les impérialistes, su ne suke kama ma Rwanda. Impérialistes su suke kama ma Rwanda don su zo su samu su sace arzikin da yake Congo ta ga hanyar Rwanda. To kamar yanzu yanda za su zo sai su iya cewa su yi amfani da Niger don aje a kai ma Nigeria matsala, ko da Nigeria don a kai ma Niger matsala. Daga ƙarshe Niger da Nigeria suke yan uwan juna su koma faɗa. Kamar haka ne in kuka ɗauka a can Rwanda akwai Tutsi, kuma a Congo akwai Tutsi. Ai a lokacin nan an yi matsala, lokacin da aka yi wannan matsala ta Rwanda tsakanin da Hutu da Tutsi. Ya wannan matsala da aka yi ta yi, aka yi ta kashe su 'yan gashi da suna Tutsi. Daga baya kuma su ma Tutsi kin aka je aka kama musu, kuma suka ci gaba kuma hallo su kuma da kawo ma Congo matsala. To a cikin Congolais akwai waɗanda suke, akwai 'yan Hutu, akwai 'yan Tutsi. Su ma can Rwanda za ka samu haka. To shine, to amma Rwanda yawanci Hutu su suka yi yawa. To yanzu 'yan Hutu wanda suke kamar na Congo, to su kuma sai 'yan Rwanda su riƙa kama musu. 'Yan Rwanda Hutu sun yi yawa. Kamar yanzu a ce Niger da Nigeria, kamar haka zan baku misali. Niger akwai Hausawa da yawa, Arewa Hausawa ne. To shikenan yanzu sai 'yan Niger sai su zo sai su riƙa zawwa suna sace Hausawan Niger, sai su zo su riƙa sace arzikin Najeriya da sunan su ma tun da Hausawa ne. Kenan sai su zo sai su riƙa sace arzikin Najeriya. In ya so su kuma wa'ancan Hausawa na Nigeria sai su kama musu, in so sai su riƙa addaba sauran kabilu na Najeriya. Kamar haka ne. Ko kuma a ce Yarabawa na Benin da na Nigeria. Yarabawan Benin sai su zo Benin sai ta ba Nigeria matsala. Benin 'yar karamar ƙasa ce aka ɗauka par rapport ga Nigeria. To a Benin akwai Yarabawa, a Nigeria akwai Yarabawa. To kamar haka ne in kuka ɗauka a Congo da su da Rwanda akwai Hutu, akwai Tutsi a kowane ɓangare. To wannan shine abin da yake faruwa. To su 'yan wannan 'yan gashi da suna M23 kin, wanda M23 su ma c'est des Congolais. To amma su yawancinsu kamar akwai 'yan Hutu ne, kuma hallo yawancin su 'yan M23 kin nan kamar suna wannan Kagame shi ke taimaka musu, 'yan Rwanda su suke taimaka musu. To irin kamar haka ne abubuwan da suke faruwa kwa. To wannan matsala ce wadda ba yau ba ne wannan matsala ta Congo da ita da gata da suna da Rwanda. To amma su waɗannan les super puissances là abin da suke so ne suna amfani da Rwanda ne don su je su sace arziki na Congo. Rwanda ba ta da arziki na ƙasa, amma Congo tana da arziki na ƙasa. Amma yanzu sai a zo a riƙa ciniki na coltan wanda ita Rwanda ba ta da coltan. Coltan kin wannan a Congo yake. A nan wannan ga province kin nan ta wannan gashi da suna na Goma kwa. A Goma kin wannan yake, yankin wannan a nan ne yawanci duka arzikin Congo yake. To sai suka zo suka yi armée kin su waɗannan les M23 là, Kagame ya yi armée kin su, ko kuma a ce les puissances impérialistes suka yi armée kin su don su zo su riƙa sace waɗannan les minerais na Congo, suna zuwa suna saida ma Amurka, suna saida ma ƙasashen Turawa. Haka ne ake ta yi, su kuma suna ba su makamai. Kamar kashe mu raba ne suke yi. To wannan shine abin da yake faruwa a wannan rikici na Rwanda da ita da Congo. To amma yanzu akwai ƙasashe da suka shigo kamar su South Africa. Yanzu South Africa, Africa du Sud sun shigo. Cyril Ramaphosa ya ba wanga ultimatum Kagame, ya ce in ba su janye ba, in bai janye M23 ba daga nan Goma, to za su shigo annexion. Kuma akwai waɗanda suke waɗannan 'yan ƙungiyar su kama nasu, me ake ce mata, SADC suke ce mata komi, su ma suna da tasu kamar sai yawo. To SADC suke ce mata ina gani. To 'yan SADC su ma sun yi warning, sun gargaɗi shi Kagame, tunda shi Kagame shine yake kama ma M23, shi yake ɗarme musu gindi. Duka waɗansu ababe injonction kin shi ne suke bi da duka abubuwa, kuma tunda in sun yi sata da saura tare suke kashe mu raba. To yanzu kun ga wannan tsakanin 'yan Afirka ne. Abin da ake so kenan yanzu aka tada faɗa, duka ne za su kashe junansu, baƙaƙe ne su, nasaru ina ruwansu, su kashe junansu. A lokacin da suka kashe junansu, su kuma sai su sace arzikin wannan. Ceci étant dit, le problème du Congo ne date pas d'aujourd'hui. Shi wannan matsala ta Congo ba a yau ba ta fara, c'est depuis la Seconde Guerre mondiale. Tun yaƙin duniya na biyu ne, kamar ababen duka da na janyo muku, tun lokacin nan ne wannan matsala ta Congo ta fara. Kuma menene yasa wannan matsala? Arzikin da Allah ya ba su na ban ƙasa, kamar irin wannan uranium kin da gare su, wani plutonium, wani lithium, wani coltan, da duka wani abu da ka sani na sinadari na arziki. Congo tana da lu'u-lu'u, tana da diamond, tana da ore, tana ba abin da ba ta da. To shi yasa suka ƙi barin wannan ƙasa ta zama lafiya. Shi yasa a yanzu horon shi take nema ta ga kowace hanya sai ta dawo Niger. Saboda ita abincinta ne kenan. Shi yasa nace 'yan Niger mu tashi, billahi allazi la ilaha illa huwa. Mu riƙa ɗaukan darasi a game da abubuwan da suke faruwa a duniya. Me yasa nake muku fashin baki na siyasar duniya, kuma in na kawo wani guri sai in ɗauko ta gaba in ce ku alakanta wannan gabar da yanda mu muke ciki a yanzu, don mu ɗauki darasi a game da abin da yake faruwa a wannan ƙasa ko waccan ƙasa? Kuna ganewa? To Allah ka sa mu dace. Allah ka sa mu dace. Wannan haka shi yasa nake ƙara kullum ina répéter, mu gane cewa fa mun mari aljani, kamar yadda na faɗi ɗazun nan a bisa kan hilin Afirka mu farka. Wannan magana ce ta shugaban ƙasa General Abdulrahman Tiani. Mun mari aljani, kai da ka mari aljani ba kai ba zama. Ka taɓa gani mutum ya mari aljani ya je? To kenan mu riƙa ɗaukan darasi. Shi yasa na ɗauko muku tarihi, na ɗauko muku tun daga yaƙin duniya na farko, wannan na biyu, ababen da suke faruwa. Kuma yau duk matsala ta duniya tun daga yaƙin duniya na farko ma na ɗauko muku duk abubuwan da suke faruwa a yau. Za ka ɗauka tun can abin da ya faru baya da yau, ka alakanta su, za ka samu sakamako. Ko ba haka ba? To Allah sa mu dace. To yanzu da Afrique du Sud, Cyril Ramaphosa, shugaban ƙasar Afrique du Sud, ya turo contingent militaire a nan Congo. Da suka zo yanzu M23 sun kashe wajen wannan 13 militaires, donc gashi da suna Sud Africain suka kashe. To shi kuma a lokacin da suka kashe, ya ce kenan c'est une déclaration de guerre. Kenan Rwanda ta mishi déclaration guerre, tunda M23 ba wani abu ne, Rwanda ce bayanta. Kenan duk abin da M23 take yi, da yawun Kagame suke yi. Kenan duk abin da suke yi yanzu a Congo, wa yake ɗarme musu baya? Kagame. Kagame wa ɗarme musu baya? Amurka da ƙasashen Turawa su suka ɗarme mishi gindi da Ingila. Wannan c'est les impérialistes, su suke, ce sont eux qui sont derrière Kagame. Sinon Kagame devant le Congo, il n'est rien. Ba wani abin da zai iya ma wani Congo da sauransu in ba iya da ɗarmin gindin waɗansu super power ba da suke tattare da shi. To wannan shine kuma irin rashin sanin ciwon kai na baƙin mutum. Kamar yanzu yanda ake so a yi utiliser kin sai yawo a zo a kayaki a Niger, haka ne yanzu shi Kagame ake amfani da shi don ya je ya ka hargitsi a Congo. Can baya, tun da aka lokacin independence, da aka ba Congo independence, da gashi da suna ya kiya, Patrice Lumumba ya ƙi su tura mulkin mallaka ko Belgique ta ci gaba da sace arzikin da gare su na Congo, aka sa aka kashe shi, aka mishi kisan gilla, kisa na walakanci, aka kashe shi. A lokacin aka ɗauko Mobutu, aka ɗora Mobutu. Mobutu da aka ɗora shi, sai ya bi aƙidar su, suka ƙyale shi. To a lokacin da ya tashi ya ce kuma zai nemi incin kanshi, to a lokacin nan suka kawar da shi daga mulki. Sinon Mobutu a lokacin nan c'est le chouchou des Occidentaux, saboda ɗiyan Mobutu har vacances suna yi a gidan George Bush nan ga America. Vacances kinsu a nan suke gidan George Bush. Ta kuma har a yanzu famille Mobutu tana da alaƙa mai kyau da su da famille kin George W. Bush. George Bush fils ɗan. Tunda saboda alaƙar da take tare da su ta yaudara ce daman, ba wani abu ba. Sace arzikin da akwai na Congo, kuma ka a bari waɗansu super power su sa hannu a bisa kan les minerais na Congo, duka waɗannan abubuwa da gare su Les ressources du sous-sol da gare su, ka a sa hannu a gare su. Kamar wancan irin yadda wannan wasi'a da shi gashi da suna wannan Albert Einstein ya bar ma FDR. To ita ce Amurka suke ci gaba da wannan ajanda kin. To kenan su kuma Faransai de l'autre côté da suka kama mu suka shaƙe Niger, su ma shine kenan Niger kenan a yanzu da suka gani an kore su saboda wannan uranium kin na Niger da sauransu da suka sa ido, kenan za su yi ta ga kowace hanya su ga sun ce sun dawo Niger. Kenan haɗin kanmu iya da muhimmanci a yanzu, ba lokaci ba ne wanda da 'yan gwamnati da wanda ba 'yan gwamnati ba a ce an samu rabuwar kai. Shi yasa nake ƙara jaddada muku, ku diba ku ga Congo inda take, ku diba ku gani Sudan. Sudan menene arziki gare su suma na ƙasa, na man fetur. Duk wannan yaƙi da ake yi duka mamaya ce. Ai duniyar wannan jungle ce. C'est la loi du plus fort qui est la meilleure. In baka da ƙarfi, to ko a kowane lokaci kai kana iya zama kawai daman wannan abin mamaya wanda za a zo a cinye. Shi yasa nace kenan a yanzu daman shi yasa dole sai mun yi ƙarfi, dole sai mun yi alaka da ƙasashe masu ƙarfi don mu tsare ƙasar mu, mu tsare dukiyar mu, mu sami incin kai na ainihi. Samun incin kai na ainihi kenan ba da barci ba ake samun shi. Dole sai an tashi an yi tsayin daka, sai an tashi an yi tsayin daka. To wannan kun gani Congo matsalar ta arzikin da gare ta. To yanzu tun da aka kashe waɗannan les 13 soldats sud-africains, Cyril Ramaphosa, shugaban ƙasar Afrique du Sud, ya ce kenan ça c'est une déclaration de guerre. Kagame ya ce shi kuma ya karɓa, ya ce ka tallata, ce ni kuma na saya, ya ce mu je zuwa. Tunda shi Kagame ya san iya tare da gashi da suna Amurkawa da Turawan mulkin mallaka, les Anglo-Saxon, duka tare da su yake, babu ruwan shi. Su za su mishi yaƙin, su za su mishi yaƙi, su za duk daman makamai ai na M23 makamai ne wanda Amurka suke basu da Turawa suke basu, wanda suna da makamai sophistiqué wanda sun yi karhin na 'yan Congo. Shi yasa ai ba su ba wani abu ba ne a gaban Congo. Shi kuma shugaban na Congo ya tsaya suna can ba su da aiki sai raye-raye na dambolokinsu da sauransu, bai san ciwon kanshi ba, sai kawai a sha vest da cravat ana zuwa gurin Macron. Yau ga inda matsalar ka take, inda zaka je a maka maganin ta, yaki zuwa. Yaƙi zuwa ya je Garus ya samu a kawo mishi sojoji da sauransu, ko ya kashe kuɗin shi da arzikin da gare shi na ƙasa, ya je yanda NIAS suka yi ya wannan. A'a, iya can iya wace wacen shi suna nan, sai dai a shiga coci a je a yi ta addu'a addu'e, ba za a je a nemi abin da za a kare ba. Daga coci sai coci, sai fasto, sai waye waye. Wannan ya za a yi? Yau na ce ko da mu tsaya mu shiga masallaci ko muna ta alƙunutu, mu je muka nemi abin kariya ba, ko muka tashi muna yin wannan abin, a wallahi za a iya mamaye mu. Dan ku ji gaya muku, dole sai mun je mun nemi mu ma abubuwan da za mu kare kanmu. Shi yasa za ka ɗauki abinda wannan abinda Allah yake cewa wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin, ko ba haka ba, wa min ribatil khayl. To wannan shine dole sai kun nemi kuma hallo kariya. In ya so sai kun yi riko da sababi a lokacin za ku yi addu'a. Dan ku yi ta addu'a ba ku yi riko da sababi ba, wallahi Allah ba za ku iya kai gaci ba. Dole sai kun yi riko da sababi. Yaƙi ne na midiya sai kun haushi, yaƙi ne na makamai sai kun nema kariya ta ga kowane fanni sai kun nema. Ba masallaci kaɗai za a shiga ba a yi addu'a kuma hallo shikenan babu abin da za a yi kariya da shi. Dole manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ka ɗarme taguwarka sai ka yi tawakkali, amma kaka saki taguwarka ka ce a wai ka yi tawakkali ga Allah. A'a, wannan ba tawakkali ba sunan shi. To Allah ka sa mu dace. To Kongo kun gani kenan yanzu abubuwan da suke faruwa. To yanzu Cyril Ramaphosa ya ce zai ɗauki matakai, shi kuma Kagame ya ce shi ma ya saya. Yanzu menene kenan? Ils vont profiter de ça su les impérialistes dan su suna iya kai ma Afrique du Sud hari, saboda za su ce Afrique du Sud tana nema ta zo ta kawo matsala ga Rwanda, saboda ita babbar ƙasa ce, Rwanda ƙaramar ƙasa ce, amma ana iya kama Afrique du Sud matsala. Dama suna da haushinta saboda mi? Saboda shi Cyril Ramaphosa, Afrique du Sud sun kai ƙaran Isra'ila a ICC, shine International Criminal Court, inda suka kai ƙaran Netanyahu a game da wannan genocide da yake yi, apartheid da yake yi a Gaza, iya kashe Palestinian. To kuma Amurka ba su ji daɗin wannan ba, sun mishi barazana, sun mishi barazana lokacin da ya kai shi Netanyahu a ICC, wanda har ya sa Karim Khan ya ba da cigiya ce duk wanda ya kama Netanyahu ya kama shi. Karim Khan Shine wanda yake wannan director na ICC, wanda yake shine babban wannan na ICC kwa. Ta kenan kun gani suna iya kama Afrique du Sud, gashi da suna matsala. Suna iya kama ta matsala a game da wannan, gashi da suna matsala ta su 'yan Congo da 'yan Rwanda ita da ta shigo. 'Yan SADC su ma sun shiga. SADC ina gani su ne kamar su ma wannan ƙungiyar su kamar irin tamu ta sai yawo da sauransu. Su ina ga 'yan Africa Central su ne suke da CEMAC, su wancan suna da SADC. To African mu ba mu san ciwon kanmu ba. To haka ne duka suke mu mamaya. Duka tura mulkin mallaka, les impérialistes, su wannan bisu changer kin logiciel kinsu. Mu kuma mun ƙi ganewa har yanzu, mun ƙi tashi mu ma mu tsayin daka mu gane yanda suke kai mu yaƙin, mu ma mu san dabarbarin da za mu mu ma mu haɗa kanmu, mu tashi tsayin daka, mu yi bloc don mu kare kanmu. Amma mun gaza yin shi. Kawai on part en rang dispersé, shikenan. In ya so kawai sai ta mamaya, duk wanda za su kama su kama. Kamar yadda dai kawai yanda zaki zai zo ya fasa wannan kin garke na bauna, in ya so kawai ya kama wadda take ita guda. Haka ne ake ta mun baƙaƙe tun daga esclavage har colonisation. Kuma duk irin karatun da bakin mutum zai yi, wallahi sun matallahi nasara da ya ce kawai kai kawai ya ɗauke mu être inférieur, waɗannan waɗansu kawai kaskantattu, mu muka kaskanta kanmu. Wata ran bana blaming kin, bana condemning kin nasaru in sun gaya mu waɗansu maganganun. Ka diba yanda mu da kanmu muke bakin cikin junanmu, ban ma san junanmu. Yanzu ku diba yanzu wannan gwagwarmaya da muke yi, wanda akwai wanda suka tsane mu, suke jin haushin mu, suke nema wani bala'i ya same ka. Wai kai kana nema kana yaƙi saboda shi iya yakalka. Hasada da bakin ciki, bakin mutum ban san ba shi yahi kowa a duniyar wannan da duk wata kabila ta duniya. Mutanen mu haka muke ko ina, babu haɗin kai, babu son juna, sai egoism, sai hasada, sai girman kai. Wannan malatoti su suka kashe baƙaƙe, aka yi esclavagisé kinsu, aka yi colonisé kinsu, kuma yanzu ake ci gaba da shi wannan gashi da suna imperialism kin da ake musu. Shine kamar yadda Thomas Sankara ke ce, kakka ji tausayin bawan da bai neman ya nemi incin kanshi, kakka tausaya mishi. Shine l'esclave qui n'assume pas sa révolte, il ne mérite pas qu'on s'apitoie sur son sort. C'est comme ça. Bakin mutum kenan. La haula wala quwwata. Allah ka kamu sauƙi. Yanzu a wannan sati da suka gane cewa wai sai a yanzu suka gane cewa ga waɗanda suke ta kawo musu matsaloli, sai suka tashi yanzu suka je suka mamaye, suka kona ambassade kin France, suka kona ambassade kin États-Unis, suka je yanzu suka kona ambassade kin Rwanda. To duk da yake violence wata ran ba ita ba za ta kawo solution. Mu ai a Niger da muka yi, mu je ba aka yi wani violence, aka wani haɗin kai ne muka yi, muka zamna, aka yi ta'addu'o'i, kuma muka je muka nemi alliance stratégique avec la Russie, donc la Turquie, l'Iran et puis la Chine. To wannan shi ya gaza yi, shi Tshisekedi kawai yake ta yawon shi iya na wai ya je ya gama Macron zai maka wani maganin wani abu. In kura tana maganin zawo ta makanta mana. Ta shine Amurka, shine horon shi, kuma su ne suke goya ma Kagame baya, iya da iya ta bashi matsala da M23. Ya gaza ganewa, ya gaza ganewa matsalar, ya gaza ganewa ina ne solution kin take, ina ya kamata ya je ya nemo agaji, ya gaza. Iya nan iya tourner autour du rond. Ha, to wannan shine matsalar bakin mutum. To kun ga duka yanda suke yanzu, ga sunan ils vont balkaniser donc la région. Daman ba yau ba tana cikin matsala. Yanzu gashi abin da ke faruwa kun gani. Yanzu duk Congo ta cakule. Yanzu kuma daga ƙarshe ƙarshen ta aka a wannan ai hal 'yan gashi da suna Maintien de la Paix kin ma da sauransu, yawanci M23 sun kai musu hari. Wannan 'yan Maintien de la Paix kin nan de l'ONU ba yau ba suke can Congo. Na ce muku sun kai wajen shekara kusan nawa, 50. Duk yawancin waɗansu sojoji da kuka sani yanda na zanzano muku, yawanci duka sun tafi wannan Maintien de la Paix kin na ONU na Congo. Saboda mi? Saboda wannan arzikin na ƙasa da gare su. Kenan duk ƙasar da take da arziki na ƙasa, in ba ku kama jikinku ba, ba za a bar ku ba ku sha da kyau. Shi yasa na ce aiki a gabanmu. Muna da arzikin ƙasa a Nijar, amma Turawa sun sa mu ido. A yanzu ne ya kamata mu zo a riƙa neman wani cece kuce na rabin kai?
Bisa kan zancen wani siyasa, bisa kan zancen wani mutum, bisa kan kana jin haushin wani, shi zai sa mu bari ƙasar mu a zo a mamaye mu? Tunda waɗansu a yau da baƙin cikin da gare mu ba su ƙi ba a yau a kawo matsala, a kama waɗannan ƙasashe na AES matsala, saboda su suna gani za su dawo a zo a yi demokarasi, su dawo a ɗora saman mulki. Yanzu irin mulki da ake na Congo, ina jin daɗin shi a ciki? Mutane kullum ils sont en débandade, kullum suna cikin tashin hankali. Yanzu Sudan akwai daɗin zama a can? Yanzu Libi akwai daɗin zama? Da arzikin da gare su, tashin hankali ne, kashe-kashe ne. Buku ganewa? Me yasa ba ma ɗaukan darasi? Wata ran za ka ga wa'insu, a ku ba ku faɗin gaskiya, ga wani abu ana yi amma gashi buku gani, sai ku yi shiru, sai ku rihe ido, sai kullum ku dai kamar sai NSP kuke goyon bayan su. Ha, bayan Allah, ba ku san inda duniya ta sa gaba ba. Wallahi ba ku san inda duniya ta sa gaba ba. Ba ku san kamai ba abin da yake faruwa a duniya. Sai sa ku diba yanzu, ku ɗauki darasi ga abin da yake faruwa yanzu Congo. Allah kaɗai san abin da zai faru nan ga 'yan kwanakin da za su zo. Afrique du Sud yanzu wannan sojanta guda 13 da aka kashe, sun ce ba za su bar shi ba banza. Kagame ya ce il est prêt. Kagame ina shi ina Afrique du Sud? Su za su kama ma Kagame? C'est les États-Unis, c'est l'Europe, su za su kama mishi. Daman suna da haushin shi Afrique du Sud saboda ta kai Israel don ka gashi da suna ICC. Kenan yanzu c'est l'occasion wanda za su yi profiter da ita don su kai ma Afrique du Sud hari. Dama suna jin haushin Afrique du Sud. Bayan hakan ga dama Afrique du Sud BRICS mamba ce, kuma hallo allié kin Russie ne. Kenan voilà, sun samu cible. To Allah ka samu dace. Ku riƙa gane géopolitique me yake faruwa. A ku riƙa ganewa abin da ke faruwa a duniya, ku riƙa dibawa abin da ke faruwa a duniya. To yanzu a jiya, kamar yadda na ce, wannan ministre na transport ya fito ya yi magana, Salisu Muhammad Salisu ya maganganu masu kyau a game da irin ci gaba da ake samu a Nijar, a game da hanyoyi da duka ya ce za a yi waɗansu kamar autoroute, za a yi wani chemin de fer da sauransu, wanda za a yi port sec. Ya nuna na Maraɗi déjà ma presque ya kusa zama opérationnel da saura, tun da dama ai tun zamanin Buhari ina gani aka yi wannan, wanda zai fito ko daga Kano ne ya zo Maraɗi, ko daga ina ne, ko daga Katsina ne, don ka ban sani ba me akwai dai wannan hanyar dai da aka ce wadda port sec kin na Maraɗi, kuma an yi zancen port sec ko a Doso, kuma da port sec wanda za a yi a Agades, ko kuma da Arlit da Tamanrasset da sauransu, waɗanda duka wannan Assamaka ko don frontière dai na wajen Algeria da sauransu, aikin da Niger suke yi da Algeria de l'autre côté, kuma da yanzu wannan duka hanyoyi da ake yi can wajen hanya na Lome da sauransu, wanda ake na daga Niger, Burkina, Lome. Ci gaba gashi ana samu. Waɗannan 'yan siyasa wace hanya ce suka yi? Chemin de fer da aka ce za a yi, wanda aka zo aka ba wannan Faransakin Bolloré, sabotage sur sabotage da aka yi, kuɗaɗen da aka kashe na asara. Yanzu wannan chemin de fer kin da na tafi gida na gani, kawai ƙasa ce ta rarrahe shi da ka fito daga aéroport, kuma gurin wannan ya ta sa accident de voiture, mutane an yi ta kashe su a gurin wannan. Kuɗi kuma ya tafi a banza, ba a taimaka ma ba bayan Allah. To amma yanzu wannan bayan Allah sun taso, suna nan suna aiki, gashi du concret ana gani sur le terrain. Ko shekara 2 busi ba ga aikin da suka yi. In ka ɗauko ka ɗora shi a sikeli na shekara 30 na 'yan demokuraɗiyya, wannan aikin da suka yi yahi. To in ka ba su shekarun da aka zamana kwanciyar hankali, babu zancen gaugawa da sauransu, ababen da za su yi ba na kaɗan ba ne. Eh, ku yi haƙuri. Su waɗannan 'yan CNSP su ma taran tahiya za su yi, waɗansu za su zo. Haka rayuwa take. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Waɗansu kwanuka ne wanda muke juya su tsakanin mutane, amma kullum mu riƙa ma ƙasar mu fatan alkhairi, mu riƙa ma ƙasar mu fatan alkhairi. To Salisu Muhammad Salisu ya yi maganganu masu kyau, wanda akwai question ma da aka mishi fiye ya ƙetare shi. Ina ga journalist ya tambaye shi a game da frontière kin Benin, to ya kaza kaza, ce wannan ba fanni na ba ne, ya ce kuma kaji shugaban ƙasa ya magana, a ya burge ni a nan. Ai wa'ancan tsahin shugabannin namu, les intellectuels la, irin wannan question ki aka musu, ƙarshen ta wani sai ya faɗa cikin piège kin. Eh, akwai ya da question piège in an maka, in ba za ka iya ba, kana iya contourner kin su ko ka yi poser kin wata question, ko ba kun gane ba, haka ake yi. To akwai diya daga cikin shugabanninmu in suka gamu gaban Turawa, daga suka musu dan turancin su, suka musu rouler air da saura, sai ga sun fara karkarwa, sai ga sun fara divaguer kawai, sun fara sakin hanya, sun fara kamo tashar iska da sauransu, za su haɗa fiye cikin su. To amma shi Cai wannan ba fannin shi ba ne. Eh, ya ce ba fannin shi ba ne, kuma haka ne. Wannan fanni ne wanda ya shahi na tsaron ƙasa, wannan fanni ne wanda shugaban ƙasa ya magana kuma ya shahi minister na defense da sauransu. Wannan duka su zaka je ka tambaya. Ni harkata ta hanya ce, ta transport ne, ta kaza kaza ne, gashi nan na baka. Kuma ya gaya mishi duk question da aka ma Salisu Muhammad Salisu, wallahi ya amsa su da kyau. Eh, kayi jan aiki, minister, Allah saka ma da alkhairi. Kuma iya cikin aiki, ku diba inondation da aka yi, ba Allah nan bayya kwana da dare iya yawace yawace. Ashe ba ƙaramin département ba ne, wahala gare shi. A da in na ji an ce wani wannan minister na transport da wani mi kawai, sai in ga kawai ba ni, ashe minister ne mai wahalar gaske, sai tsaye yake. Amma da yake a wancan lokaci duk ministrori babu ruwansu da wani aikin ma da suke, kowa kawai minista ne, kwame yake da vest shi a cikin biro, baya aikin komai. To wayannan sojojin yawo suke ko ina da kafa suna aiki, suna guje-guje ko ina, suna guje-guje. Ku diba gwamnan Yamai, kullum iya guje-guje bayan Allah suna aiki. Ku diba Bagadoma Difan nan, kullum duka aiki suke, duka gwamnonin na Maradi haka, na Tawa haka, na Zandar haka, dukansu kowane gwamna ni dai na gaya muku, yawancinsu duka kowanne suna aikin su bakin gwalgwado, suna guje-guje bayan Allah. Su ne masallaci, su ne guri da aka yi kaza da gudu sun tafi, in an yi kaza da gudu. 'Yan siyasa babu ruwansu yawanci, suna nan da izzarsu da katuwar bubukinsu da wani wayansu, ana jaddara, ana waye, ana ta shirme, ana ta, babu ruwansu. Sai dai a yi ta sace kuɗin ƙasa, a yi ta sace, a yi ta sace, a yi ta sace. Talaka suna cikin yunwa, suna cikin bala'i, suna cikin, to wannan suna iya gwargwadonsu, tsakani da Allah suna iya gwargwadonsu. To sai na ji akwai wa'ansu wanda sun yi ta turo mini audio na wani, ina ga transporter, da wa'ansu wanda suka yi ta koke. To shi wannan ba harkar shi bace, bisa kan harkar wani harka ta douane, ba harkar transport bace. Kenan wannan ba domaine kin shi ba ne. Wannan harka kuma hallo ta harka na wani hare-hare ko wani tsarewa da ake akan hanya ko wasu abubuwa, wannan harka ne na abin da ya shahi ko wani na douane na wani mi, ina gani wannan abubuwa ne wanda suka shahi ministère de l'Intérieur ko kuma ministère na défense ko kuma ministère na finance, in wani douane ne ko wasu abubuwa ne. Shi wannan ba département ministériel kin shi ba ne. Shi Salisu Muhammad Salisu, département ministériel kin shi abin da ya shahi harka ta zirga-zirga, harka ta hanyoyi da saura, kuma tsakani da Allah iya iya gwargwadon shi. To mutanen mu bakka yin daidai da su, matsala gare mu. Na san 'yan Nijar matsala gare mu. Ina shan ƙalubale tare da su a nan ma, a nan America ma kana shan ƙalubale, ya za ka yi da su? Abu ne nan in ka tashi dama za ka yi wannan gwagwarmaya da na shiga. In yau ta ne ƙungiya zan shiga tare da wani 'yan Nijar a zuwa yau, ba za ba inda za ku tafi, babu inda za ku tafi, na faɗa, ba inda za ku tafi. Kowa sai ya nema ya gani dai wani abu ne dai zai ko ya calomnie kin dan uwan shi, ko abin da ake na alheri ya ga ba a yi ba yayi kaza. A'a, to yau da yake yanar gizo ce, je fais mon combat moi seul et il y a beaucoup de gens qui me suivent et il y a beaucoup de gens bisa kan irin wannan combat kin da nake yi sun waye, sun falka daga barci. In wani ƙungiya ne na shiga ko wasu abubuwa aka shiga na wani wane ne, ina za a ta yi? Ina? Babu inda za a ta yi. Babu haɗin kai, babu son juna, hasada, baƙin ciki, girman kai. Ko a lokacin da ake abu na alheri, kana kiran mutane a zo a yi alheri, to kowa sai ya disperse, ya kama hanyar shi. A saboda a kai ka ce kaza, a'a wani ya ce, ba za a zo ba a gamu a yi abin alheri ko a yaba abin alheri ko a yaba ma waɗanda suke yi, sai dai a koshe, a koshe, a koshe. In bu mu hankali ba, wannan shi zai kai ƙarshen mu. Mu hankali, mu riƙa diba abin da ke faruwa a duniya yau. Rasha me yasa suka ci gaba? Haɗin kai. Iran me yasa suka ci gaba? Haɗin kai. To wannan éducation da ake yin, éducation civique da sauransu, wanda ministre de la Jeunesse ya yi magana na yanda ake harka na patriotisme yanzu, na ce sai dai les générations à venir, amma nos générations da sauransu, wa'annan kawai sai abin da Allah ya kawai, sai abin da Allah ya yi, illa man rahima rabbi. Kaɗan kaɗan akwai, amma da yawa sai a hankali kawai. In ka ce za ka bi irin wa'annan, ya za ka yi kai wani combat ko kai wani mi za ka yi? Amma mu combat da muke saboda Allah muke kenan, babu ruwanmu da taron jama'a ko wani ya ce mun yi daidai ko ba mu yi daidai ba. Saboda Allah muke, saboda kuma Allah ya sa muna da bakin gwargwado ilimin addini, mun san abin da muke yi kuma mun san Allah zai biya mu. Ina ruwanka da wani jama'a, wani mutum ya taba ma kai ya taba, ya burge ka burge shi, ka burge shi? Saboda Niger nake yi, kuma 'yan Niger na Allah masu san Niger za su so ni, maƙiyan Niger za su ƙi ni. Wannan haka take, kuma ba haka ba? Ta Allah ka sa mu dace. Wannan yaƙi na Congo ba yau bai fara, yaƙi ne wanda ya fara tun lokacin yaƙin duniya na biyu. A lokacin da za a shiga yaƙin duniya na biyu, 'yan Nazi, su ne 'yan Almanya, sun nemi Sun nemi su samu wannan uranium su ma don su je su yi bombe atomic. To a lokacin nan sai 'yan Belgique suka yi avertir kin American, suka ce ga abin da ke faruwa. 'Yan Nazi, Hitler iya neman ya samu uranium a wannan ƙasar ta Congo, wadda su Belgique sun musu mulkin mallaka. Ya kasance kamar sarkin Belgique, kamar Congo wata gona shi ce, wata ƙasar shi ce. To a lokacin da suka ga suka samu kishin kishinkin su 'yan Nazi suna neman su ta yi su samu uranium kin wannan na Congo, sai suka yi avertir kin donc American da saura. To a lokacin nan hal shi Einstein, wanda shine wanda ya yi bomb atomic ta farko a duniya wadda aka je aka jefa a Japan, to shine ake ce ma Einstein, Albert Einstein. To Einstein sai ya rubuta wata wasiƙa le 2 août 1939, ya tura wata wasiƙa zuwa ga shugaban ƙasar America wanda yake shine Franklin Delano Roosevelt, wanda shine a nan America ake ce ma FDR. Sai ya ce to ka kula da wata ƙasa wadda ake ce ma Congo, wadda take da arzikin uranium, saboda 'yan Nazi suna nema su je su yi amfani da wannan uranium kin don su je su yi bomb atomic. Saboda shi bomb atomic ko bomb ana yin ta ne da uranium ko da plutonium. To amma an yin ta da uranium, sinadarin wannan shi minerai kin wannan na uranium. To shi yasa tun lokacin nan Congo bata samu zaman lafiya ba hal a yau yaƙin da ake yi a Congo. Kuna ganewa? To yanzu wannan wasiƙa da shi Einstein ya tura ma Delano Roosevelt, wannan Franklin Delano Roosevelt, FDR, to sai America suka ce to za su ɗauki matakai a game da ita Congo. To tun daga lokacin nan wannan abin ne ka ɗauko min tun daga wancan lokaci har ka zo mini ga kisa da aka yi na Patrice Lumumba, da lokacin da shi wannan gashi da suna Mobutu ya zo, wanda shi kuma Mobutu sai America ta ɗarme mishi gindi saboda iya barin su su yi gashi da suna su yi sécuriser kin wannan minerai kin, wanda yake minerai ne mai mahimmanci sosai, shi wannan gashi da suna uranium kin, wanda ba sa so ya hwada hannun maƙiyansu. To wannan shine abubuwan da suka sa a yau kuka ga abin da yake faruwa a Congo. Kuna ganewa? To yanzu to tun daga wannan lokacin aka sama Congo ido. America bomb kin da aka yi na farko wanda suka jefa a gashi da suna a Japan, sakamakon a lokacin nan Japan a cikin yaƙin duniya na biyu da ake yi, wannan yaƙin duniya na biyu da ake yi, Japan ta ba Amurka diya wahala. Abin da ya sa Amurka ta shiga yaƙin duniya na biyu shine a lokacin da su le Japonais suka kai kamikaze, suka kai hari zuwa ga wannan Pearl Harbor, wanda yake babban bateau ne de guerre, navire de guerre ne américain, l'un des plus grands navires donc de guerre américain shine Pearl Harbor. To a lokacin da suka buge shi ne Amurka ta shiga cikin yaƙi. To a lokacin da Amurka batta cikin yaƙin, ita dai tana observer, tunda Amurka wayo gare su, sai abu ya kusa ƙarshe suke shigowa. In ka ɗauka yaƙin duniya na farko, wanda za a ce ya ci shi ma ba Amurka ba ne, Rasha ce. To wannan bari mu bar wannan fagagin kan in shigo muku, wani lokaci za a shigo muku nan. Donc voilà, yaƙin duniya na farko an fara shi ne le 1er septembre 1939 avec l'attaque donc de la Pologne par l'Allemagne. Allemagne ta kai ma Pologne hari, ta yi invading ƙinta, donc ta mamaye ta. Ta mamaye Pologne le 1er septembre 1939. Ko ba haka ba? To Allah ka samu dace. To daga lokacin nan su 'yan Germany, 'yan Nazi, Hitler ya yi neman shi da kanshi ya samu wannan uranium kin na Congo. To amma a lokacin sai su 'yan Belgique sai suka yi avertir kin su American ga abin da yake faruwa. Kuma Einstein sai ya rubuta wasiƙa le 2 août 1939, ya rubuta wannan lettre kin shi, mémoire kin shi zuwa ga FDR na cewa ka kula da Congo, saboda Congo suna da wani sinadari wanda da shi ake yin bomb atomic, wanda shine uranium. Suna da uranium kuma suna da plutonium, kamar yadda a Niger duka muna da su wannan. Muna da uranium a Niger, muna da duka waɗannan da kuka sani, wani plutonium ne, wani uranium ne. A kwanan can na tura muku wani sinadari, wani gashi da suna dutsi da gare mu, wanda a yanzu ma sai dai a ci gaba chercheurs su yi bincike wani irin dutse ne, wanda na tura muku ana ka ampoule a ƙara da sauransu. Don muka ce sai mun ji daga masana na wannan fagagin, ko ba haka ba? Fas'alu ahlaz zikri in kuntum la ta'lamun. To Allah ka sa mu dace. To wannan shine ababan da suka sa Congo kuka ga ta samu halin da take ciki a yanzu. Kenan wannan yaƙi na Congo ba a yau ba ne, tun zamanin kusan yaƙin duniya na biyu ne aka sama Congo ido.
Kuma na ce muku duk waɗansu sojojinmu da kuka gani, ofisoshi, tsakin sojoji ma waɗanda suka mutu a cikin ƙasashenmu, sun zo an tura su, ONU ta tura su maintien de la paix donc au Congo. Kun gani? Saboda mi? Saboda wannan matsalar ta wannan uranium kin da gare su, da waɗannan gashi da suna wannan arziki da gare su na ban ƙasa, na duka waɗannan makamashi da gare su na wanda suke objet de puissance ne. L'uranium, c'est un objet de puissance kenan. To mu a yanzu Afirka muna da su, amma ba mu san yadda za mu yi da su ba, saboda ba mu da fasaha, ba mu da technology. Shi yasa na ce a yanzu wajibi ne 'yan Afirka su yi karatu, su nemi technology wanda za su iya transformer kin matière première kin su sur place, wanda zai kara musu ajouter kin plus value wanda za su samu, kuma hallo su fita daga cikin mulkin mallaka da ake musu. Kenan urgence kin yanzu ta Africain, karatu, mu je mu nemi technology wanda nos matières premières on peut les transformer sur place, wanda shi zai ba matasan mu aiki, wanda shi zai sa mu yi kere-kere. To amma African leader kinmu da dirigeant kinmu sun kwammace kowa in ya zo sace kuɗin ƙasa ya ci, ya yi gine-gine, ya kai sauran kuɗi bankin Turai ya ajiye. Lokacin da aka hambare shi ko samu matsala da su, su ƙwace, su yi freezing kin compte kin shi, su yi gelé kin compte kin shi, duka avoir kin shi su yi gelé kin su. Saboda mu baƙaƙe ba mu da wayo. Duk irin karatun da baƙin mutum zai yi, kawai sai kaga kawai kamar banza ne. Duk irin wani irin karatu da za mu yi da ilimi, yanda aka mu esclavage, muka yi esclavage, aka yi colonisé mu, hali yanzu nos dirigeants ne tirent pas des leçons du passé. Ba su ɗaukan leçon de morale, ba su ɗaukan duka irin abubuwa na kaskanci da walakanci da aka mumu na baya. To dan mi nasara ba zai rena mu ba, ya ce Afirka akwai wani intellectual ma African zaka riƙa cewa kai kaza kaza ne? Dan mi nasara ba zai rena bakin mutum ba? Sai ka rasa miye kwakwalwar mu ta bakaki, menene kai baki ka hutu yanzu ka buga gaba gaban wani nasara ka ce kai kana da ilimi, me ka sani? To Allah ka kawo mu sauƙi. To kun ga wannan matsala ta Congo kenan ba yau ba ne, ba yau ba ne. Eh, shine aka ce duk le présent n'est que la conséquence du passé. To mu ɗauki wannan darasi. Shi yasa na dan buɗe muku wannan parenthèse, na kawo muku abin da ya faru tun daga yaƙin duniya na biyu. To yanzu sai mu dawo a yau présent kin. Na ɗauko muku passé don ku san abin da ke faruwa a yau a Congo, waɗanda ba su sani ba. Wannan lettre ta F, wannan Einstein, Albert Einstein, wanda shine ya fara yin wannan bombe atomique wadda aka jefa a Nagasaki da Hiroshima, wanda shine ka kuma ƙarshen kusan yaƙin duniya na biyu. Saboda a lokacin nan Japonais bayan sun yi attaque kin Pearl Harbor, wanda shi yasa Amurka ta shiga yaƙi. To a lokacin Amurka suka gaza wanda za su yi suka ƙarshen su les Japonais, saboda suna nan a Atlantic ana faɗa, kuma hallo de l'autre côté dans le Pacifique ga Japonais sun sha musu kai, su American suna ta musu kamikaze. Suka rasa yadda za su yi da kamikaze Japonais. Kawai shikenan suka ce kawai bari yanzu kawai musu larguer kin waɗannan les deux bombes atomiques là, ɗaya a Hiroshima, ɗaya a Nagasaki, wanda gurin da aka yi larguer kin waɗannan les deux bombes là, har a yanzu shibka ba ta iya fitowa saboda bala'i na shi wannan bombe atomique kin. Shi yasa ai a yanzu haka da kuke ga duka wannan cece kuce da ake da Amurka da Rasha, kowa ya san hatsarin bombe atomique. Ba shi ba ne kwanan can da suke cewa za su je su yi yan NATO su yi attaque, su je su yi attaque kin Rasha. Putin ya menacer kin su, ya ce il va pas écarter l'évidence na ya jefa musu bombe atomique. In ya jefa, shikenan kowa ya mutu. Na ba ku ai a quelques secondes ne kowa zai mutu. Ko ba na muku wannan bayani ba? To kenan duk wanda suke bibiya ta sun san wannan bayani na yi a game da hatsari na shi na guerre nucléaire da sauransu. To mu ci gaba, mu dawo yanzu abin da ke faruwa a Congo. Abin da ke faruwa a Congo. To yanzu Congo, wannan matsala tun waccan lokacin na yaƙin duniya na biyu shine ke bin Congo. Duk waɗansu sojoji, kamar yadda na ce muku, tun daga su Yakubu Gowon, su Buhari, su Ironsi, su Obasanjo, ku ɗauka nan Nijar su wannan gashi da suna su Seyni Kountché da sauransu, da duka waɗansu nos officiers là, da yawa parmi nos officiers militaires, yawanci duka sun tafi wannan maintien de la paix a Congo. Don ka su l'égide de l'ONU an tura su can. Ba yau ba ne wannan matsala ta Congo. Me yasa wannan matsala tun daga wannan yaƙin duniya na biyu ita ce take bi? Kun gane? Tau yanzu da wannan mamaya ta M23 suka yi, suka mamayi wannan gashi da suna suka mamaye Goma. Yanzu a lokacin nan Afrique du Sud sai suka shigo cikin su kawo a tsagaita wuta ko kuma su yi repousser kin su M23 daga Goma, su huta daga Congo. To yanzu wannan Da su 'yan Afrique du Sud suka zo, shi kuma sai Kagame ya ce a Afrique du Sud bai kamata ba ta shiga. Su kuma Afrique du Sud suka ce ya hankali, in M23 suka taɓa sojojin su, ils vont riposter. Amma duk da wannan, M23 don ka sun kashe wajen 13 soldats sud africain. An kashe sojoji 13 na Afrique du Sud. To da aka kashe su, yanzu shi Cyril Ramaphosa ya ce to ƙarshen ta zai shiga yaƙi da shi da Rwanda. To kun gani yanzu kenan abubuwan da suke faruwa kenan. Yanzu ana tsoron, gashi da suna, yaƙi ya ɓarke tsakanin ita ma Afrique du Sud da ita da Rwanda. To kuma Afrique du Sud ina za a yi compare ƙinta da Rwanda? Ba ma Afrique du Sud ba, kai Rwanda baka iya yin compare ƙinta ma da Congo. Rwanda el ƙaramar ƙasa ce wadda bata kai ko ina ba, bata kai ba jiha guda ta Congo. Tunda Congo wajen kusan kwambiyan kusan à peu près wajen 150 millions d'habitants, donc ce n'est pas à comparer avec donc les Rwanda qui donc je sais pas, c'est 10 millions d'habitants ko wani wannan quoi. Voilà. Kuma waɗannan su suka kawo wannan duka matsala. In aka ɗauka duka su wani Rwanda, su wani Congo, su wani Kenya, su wani Uganda, su wani duka kusan akwai ƙabilu waɗanda suke kamar kusan shigen juna. Kamar yadda na baku misali, kamar yanzu in aka tashi haddasa fitina tsakanin ƙabiloli da wani abu ne mai hatsari. To wannan ƙabilancin wannan shine aka haddasa tsakanin Rwanda da Congo, wanda zaka samu Hutu da Tutsi a ko ina, a kowane ɓangare. A kowane ɓangare zaka iya samun su. To ai an yi daman wannan le génocide rwandais da aka yi na Hutu da aka yi ta kashewa, wanda wannan Tutsi da aka yi ta kashewa, wanda 'yan Hutu su suka yi ta kashe 'yan Tutsi. To yanzu su kuma 'yan Rwanda kin da saura Tutsi ne, 'yan kamar yanzu 'yan 26 kin yawanci Tutsi ne. To su ne kuma hallu da yawa daga cikin suna cikin gwamnatin na shi, gashi da suna, Tshisekedi na shugaban ƙasar Congo. To yanzu shine matsalolin su yanzu 'yan M23 Kagame yake kama musu. Kagame shine shugaban ƙasar Rwanda. Shi kuma Kagame, shi kuma c'est un agent na su CIA, shine c'est un agent, shi kamar wannan kin imperialist ne, karen farauta ne na su les imperialist. Shi Kagame su yake ma aiki, saboda su ne in ya sace wannan arzikin na uranium ko kuma na zinariya ko na lithium ko na plutonium kin da gare su ko na coltan. Coltan kin wannan kuma da shi ne ake motoci, da shi ne ake bateri, da shi ne ake yin wani iPhone, smartphone da saura. Da wannan coltan kin ne ake yin shi. To su kuma Congo suna da coltan kin nan jiya, suna da arzikin coltan. To amma kun gani da yake shi Rwanda bai yada, amma da shi ake zawa a yi ciniki. Union European ba a ma jima ba, watan da ya huce, wai sun zo sun yi yarjejeniya na sai da musu ko coltan ne ko menene a Rwanda wai suke ciniki. Rwanda kuma ita ko ba ta da coltan, ba ta da uranium, ba ta da zinariya, ba ta da wani man fetur da sauransu, amma da shi ake zawa, da Kagame ake zawa a yarjejeniya. In M23 sun sato, sai su kawo mishi, shi kuma sai da ma Turawa, kuma daga nan sai biya M23. Abin da yake faruwa kenan, kun gane? To wannan shine. To ku diba ku ga African kai su nasaru za su zo ne ba babu ruwansu. Ko colonisation ai na ka muku, ai colonisation ma da suka zo ai suna ɗaukowa ne ai daga cikin mu baƙaƙe, su sa mu wani baƙi ya zo shine za a ba a ce kai ne zaka mallaki wa'annan sauran, a bashi ko wani ɗan kirho ko wani mi da sauransu. In ya so nasara iya kewaye da ku iya nan. Haka ne ake abin da yake faruwa kenan. Baƙin mutum kenan kai co. To da haka wannan shine. Yanzu bayan shi Cyril Ramaphosa, shugaban ƙasar Africa du Sud, ya turo sojoji, shi kuma wannan gashi da suna sojojin na abin ne na M23 sun kashe sojoji 13 na gata da suna na abin ne na Sud Africa. To yanzu Sud Africa tana menacée, za ta shiga yaƙi da Kagame. Kagame ya ce in ma sun ce za su shiga yaƙi, lui il est prêt. Tunda shi menene, ai ba shi bane qu'il est prêt, ya san les puissances impérialistes, ils sont derrière lui kenan. Voilà, su kuma daman ils veulent cette occasion. Kuma shi Cyril Ramaphosa in bai ba hankali, daman suna da haushin shi saboda Afrique du Sud ta kai Isra'ila ƙara a ICC, ko ba haka ba? Donc kenan International Criminal Court da suka kai shedan Yahu. To kenan yanzu daga nan Yahuda za su yi amfani da shi su ce ma Amurka, Afrique du Sud tana nan za ta yi annexe kin Rwanda, kenan aje a kai mata hari. Wannan abin da zai iya faruwa kenan, tunda nasaru babu ruwansu. Ba dai ba yanzu matsalar mu mun kai ta tsakaninmu ne muke yi, kamar yadda suka so ne daga Niger da Najeriya a fara yi, shine suka yi a lokacin nan kenan. Daga Nigeria a riƙa kama Niger hari. In an kama Niger hari, Niger ta yi riposte da saura, su suna daga can sun koma daga gehe, mu muna faɗa tsakaninmu da juna. In so daga baya sai a kama ma wani ɓangare wanda aka gani bai da ƙarfi, sai a ƙara ƙarfafa shi. In ya so in an je an kusa cin nasara wancan ɓangaren, kuma sai a je a kama ma wancan ɓangare. Haka ne suke yi duka wannan shekarun tsakanin Rwanda da Congo da sauransu. Haka ne suke yi da Sudan yanzu da abin da yake faruwa a can. Da yanzu da Libya abin da yake faruwa. C'est les mêmes schémas, c'est les mêmes logiciels. Waɗannan les impérialistes là, ils ne changent jamais de leur logiciel. Mais le problème qui se pose ici, c'est les Noirs qui n'apprennent pas des leçons de morale du passé. Jusqu'à présent, le Noir, il est là avec son esprit, kawai gashi nan, je ne sais quoi. Allah ka kawo sauƙi. Ha? To wannan su ne irin ababen da suke faruwa. Abin da ya shahi transport kenan, shi shine domaine kin Salisu Muhammad Salisu. Ya huto kuma duk question kin da aka mishi poser, ya musu répondre. Cas ya gaggaya musu. Kuma ga aiki da ake yi mu wanda ba mu sani ba ma. CNSP suna aiki tsakani da Allah. Ina jinjina muku ni dai. Ni dai Alhaji Bubakar Musa Garba Faffa ina jinjina muku. Allah ya taimake ku, Allah ya ƙara ƙarfafa hannuwanku, ku haɗa kanku. 'Yan ƙasa na gari ku kama musu. Suna aiki tsakani da Allah. Ku diba ku gani aikin da suka yi a moins de 2 ans. A moins de 2 ans, wai sai suka ka comparaison wai a cikin wai ƙasashen AES, wai mu Niger mu ne na baya. Ban na so in shiga cikin abubuwa na comparaison na ƙasashen AES, amma ni dai na san on est sur la bonne voie. Eh, on est sur la bonne voie. In mun ga défaillance ko mun ga wasu abubuwa na ƙalubale, ba yau ba ina hutowa ina faɗi. Kuma in na ga abin da ba daidai ba ina hutowa, kowa ya san ni, ina hutowa ina faɗi in ce ku gyara nan, ku gyara nan. Tsakani da Allah. To in an yi ba daidai ba, moi je suis là pour conseiller les CNSP. In na ga kuma abin da suka yi daidai, zan yaba musu kuma in ƙarfafa su. Wannan haka take. To ku diba ku ga hanyoyi da aka yi. Yanda Salisu Muhammad Salisu ya faɗi jiya. Ga ababe duka yanzu réalisation da muke nan muke ta yi. Mutanen wannan 'yan demokradiyya za su muku wannan aikin. Wa'yansu dan su ba a jayo su ba aka sa su, shine bakin cikin su. Eh, wa'yansu su gani suke su ya cancanta a gurin, wani bai cancanta ba. Ils sont plus intellectuels que vraiment les CNSP ou bien je ne sais quoi, ou bien un tel il ne mérite pas ce poste. C'est ça les Nigériens. Égoïsme, bakin ciki. Allah ya raba mu da wannan malati. Allah ya raba mu da wannan malati. Allah ka kawo mu sauƙi. To ku diba ku ga hanyoyi da ake na ake ta yi. Wannan inondation da aka yi, in 'yan siyasa ne aka ce muku, ina ga da ba har yanzu ba ruwan iya ne ta gudu. Ha? Amma ku diba ku ga jan aikin da suka yi. General Abdulrahman Tchiani ya tashi ya ce a je duka a tattaimaka duk inda aka kaza kaza kaza, suka tashi kowane minister aikin shi dai kamata ya iya iya gwargwado. Wanda muka gani bisi ba za mu koshe su ba, sai dai mu ba da shawara mu ce a gyara guri kaza. Ni aiki na nan ba dan in zo in koshe wani ba ko in wannan, a'a, kowane dan adam aka ce tara yake bai cika 10. To amma mu ko da ka cika 10 sai wani ya ce a ƙarya ce kawai. Shi yasa muka koma baya. To Allah ka taimake mu. To kun ji gashi nan réalisation da ake ta yi na hanyoyi, autoroute da ake nema a yi, yanda ake nema yanzu chemin de fer. Ku diba wannan RNN kinan da gare mu tun indépendance ita kaɗai ce. Na ce to ya kamata yanzu a yi autoroute. Manyan hanyoyi Zinder, daga Niamey zuwa Zinder zuwa Maradi zuwa Tawa, a ce muna da des autoroutes waɗanda hanyoyi guda biyu wanda su za su rage accident. Duk kuɗin da gare mu a gyara ƙasashe. Yanzu Salisu Muhammad Salisu ya ce manyan hanyoyi ce har cikin ƙauyuka, ya ce saboda ni ça va faciliter le transport, waɗanda za a ɗauko mace qui est enceinte za a kai ta da gudu urgence, a kai ta likita, wata kafin a kai likitan ta mutu saboda babu hanya. Kenan le développement d'un pays commence par des bonnes voies. Shine kenan le développement d'un pays commence par des bonnes routes. A samu hanyoyi masu kyau wanda su za su yi faciliter kin zirga-zirga ko na kasuwancin ko na menene, ko wannan su za su haɗa wannan ƙasa da wannan ƙasa. Shine CEDEAO duka ba su yi ba, hanyoyi na kirki ba su yi ba shekara 50. Wani ci gaba ne aka samu shekara 50? Ba a yi wani banka na CEDEAO, wa'insu manyan bankoki, ba a yi ba wa'insu abubuwa, hanyoyi dogaye waɗanda za su haɗa ƙasashen CEDEAO, rien. Sai dai kawai 'yan demokuraɗiyya da suka shigo suka ƙwace CEDEAO, kawai sai dai tsakaninsu ne kashe mu raba kuɗaɗen da ake ba su na taimako ko wani ƙungiyar Turai ta ba su, su cinye su raba tsakaninsu, shine kawai suke ta yi. In ta sa su aiki su yi. To wannan shine. To amma yanzu ku diba ku gani bayanan da ya jiya, ya ce ga abubuwan da suke yi. Yace yanzu kun ga duka ya ba da duka hanyoyi ga sanan na Niger, duka géographique Niger akan shi take, duka ya santa, ya gaigayi duka guri kaza, Tabalak ina ne, Taibaram ina ne, za a yi hanyoyi daga nan har su kai guri kaza, za a ɗauko daga nan gashi da suna Agadas ta tahi guri kaza, ta tahi guri kaza. In bai san aikin baya duka zai kawo muku wa'annan duka location, duka abubuwa.
gashi da suna da localisation na waɗannan gariruwa duka ya san su. Ha, duka ya gaya muku duka aikin da yake na yake yi. In baya aikin duka kuɗi ba duk wuraren da ya hudi ka kama mun tun daga wajen Tillabéri, wajen ina ne, wajen Gaya, wajen Burkina, wajen ina ne, ya ɗauko duka Nijar kin ya kawo muku ga aikin da suke yi. Amma waɗansu sun kwatanta abin da ya ba haka ba ne, kaza kaza. Yau da wa damu da ku irin waɗanda ku ba ku san ba abin da ake so ma na ci gaba. Waɗanda su ƴan koshewa ne suna nan. Duk yanda za a yi alheri ba za su so ba. Na saba da irin waɗannan, ni na sani, na san halin mu. Allah raba mu da wannan cutar, wallahi Allah raba mu da ita, ƙeta, baƙin ciki, Allah raba mu da shi. Ina insiste mu gyara halayen mu, mu so junan mu ƴan Nijar, mu kama junan mu, mu so junan mu. In kaga dan uwanka iya ƙoƙarin yayi alheri, taimaka mishi, kama mishi. Amma wani iya baƙin ciki ga wani iya so ya alheri ma, ko wani iya baƙin ciki ga wani ya dan samu dan ɗaukaka da wani haushi yake ji, jira yake wata musiba ma ta samu. A lokacin da musiba ta samu, a lokacin da ai mu daman mun sani, ai mu daman mun gaya musu, ai mu daman kaza kaza. Wannan musiba ce, wannan cuta ce ta zuciya. Allah raba kowa da ita, Allah ka shirye mu. To waɗannan ministrori duka suna aiki. Eh, suna aiki, suna aiki iya gwargwadon su. Ku diba ku gani duka aikin da ake. Ni ai jiya sai da na kama kai nace kai, Allah ya sa mu cimma gurin mu. Wannan al'amari da muke gani na ci gaba, yanda CNSP suke so ƙasar mu su sake ta, Allah kama musu, Allah kama musu. To kun gani duka abubuwan da shi Salisu Muhammad Salisu, irin realization kin da CNSP suke yi a ƙarƙashin jagorancin General Abdulrahman Tchiani. Ai menene? Ai shugaban shine ke ba da example. Yau inda shi shugaban ba na gari ba ne, ya za a yi su ministrorin nashi su yi aiki? General Tchiani ya ce duk wanda muka ba amana ce sai mun sa mushi ido. Abin da yasa suke aikin, shi General Tchiani shi ne yake sa duk abubuwan da yake faruwa. Inda shi bai damu ba da ƙasar, ya za a yi ministrorin shi su damu? Kuma duk ministirkin da ya taka doka, ya je aikin da aka sa shi bai yi ba, Tchiani zai sake shi a sa wani. Da yawa 'yan Nijar suna nan, akwai masu kishin ƙasa, akwai masu son ci gaban ƙasa. Saboda ba abin da yake sa ƙasa ta ci gaba ba wai ilimi ba ne, kishi shi yake sa ƙasa ta ci gaba. Masu ilimin nawa aka sa a Nijar? Doktororin nawa aka sami aka yi? Ba ilimi ba ko kwalin da aka baka zai sa ƙasa ta ci gaba. Mai kishin ƙasa in aka sa shi, ko da bai da ilimi, wallahi iya kawowa changement positif a bisa kan ci gaban ƙasa. To yau mu mun san a riƙa sa cikin gwamnati masu kishin ƙasa, ba masu ilimi ba ko wani waye. Nawa aka sa masu ilimin, ƙasar ta ci gaba? Ina ruwansu su wa'annan? Yawancin ilimin da gare ka, yawancin aƙida ta turawa da take cikin kanka, wanda za ka riƙa mai kin people kinka, saboda kai kawai ƙwalluwarka ta zama wata baturiyar ƙwalluwa, babu ruwanka da aikin mara zaka ka taimaka ma na ƙasa ko talakawa. To CNSP gwamnati ce ta 'yan ƙasa, ta talakawa. Muna son masu kishin ƙasa ya kasance su ne gaba, haka za mu ci gaba. Amma duk irin ilimin mutum aka kashi bai da kishin ƙasa, banza ne, ba yanda za a yi ƙasa ta ci gaba, zai sace ƙasa kamar yadda na baya suka yi. To Allah ka taimake mu. To wannan shine jawabin da shi Salisu Salisu yayi na ci gaba da ake samu a game da hanyoyi, wanda ya ce gashi duka abubuwan da muke yi na taimakawa ko su ma 'yan masu zirga-zirga, masu transport kin su samu hanyoyi masu kyau, saboda musu facilitating tashi na balaguransu za su kai, a rage hatsari da ake yi na wannan kar ta hwaɗi, wannan kar ta hwaɗi, an mutum kaza sun mutu, kaza kaza, an yi ta accident. Abin da zai rage mu accident da mace-mace na 'yan uwanmu bayan Allah na Nijar. Kuma ya ce gashi hanyoyi, ce har cikin ƙauyuka an yi, tunda ana mance ƙauyuka ne, sai dai a yi manyan hanyoyi wanda za su riƙa wuce les grandes villes, amma les villages an yi ignorer su. To wace yanzu même les villages la duka za a riƙa yin hanyoyi wanda za su shiga, saboda za su yi facilitating wannan gashi da suna tash a lokacin da mace ke cikin wani harka na travail da sauransu, wata kafin a kawo ta gari ta mutu. Kenan ça va sauver des vies. Vraiment, j'applaudis monsieur le ministre aikin da kuke, j'applaudis monsieur le président, ah, Général Abdulrahman Tchiani, ina taɓa muku, kuma continuer dans ce sens. Allah taimake mu. To sai mu dawo yanzu a game da wannan magana ta America na kama-kama da ake yi. Kamar yadda na ce muku, shi Trump bai iya kawo wai ya sake duniya, bai iya. Akwai wanda a lokacin ma da nake fashin baki, a kai dai baka son Trump, wai dan me zan so shi wanda bai ya son musulmi kuma bai son kabila ta, bai son bakaki? Sai yan racist, dan kabilanci ne. Bakin mutum baka gane mishi, baka gane ma bakaki. A zai sa économie ya ci gaba kamar wanda suke nan ƙasar. A économie zai haɓaka kenan su in dai économie ya haɓaka, ya walakanta baƙaƙe, ya kashe baƙaƙe. Police da kuke gani a cikin télé, nawa kuna gani a kawo police ya kashe baki, ya halbe baki kawai don iya baki?
Yanzu irin wannan mutumin zan so shi? To Trump babu ruwan shi, ba a taɓa ba kashe wani bakin mutum ya huto ya ce a ya idan me aka kashe baki ko kaza kaza kaza. Democrat su yi ta irin wani bad policy kinsu, amma bu su shiga ra'ayi na bayan Allah ko talaka, ko su ce aje a kashe, ko in an kashe su yi shiru, ko kuma a kuntata ma wani. Can abin su da za su yi, su je su gamu da Allah su, Allah zai maganin su. Duk wani abin su da za su yi na badakala da sauransu, su je su yi. To amma Trump ya ce daga yazo zai tsaye da yaƙi na Ukraine, ya tsaye da shi, ƙarya yake yi. Ya ce daga yazo zai tsaye da yaƙi na Gaza, ya tsaye da, ƙarya yake yi. Tsagaita wuta da aka ce an yi, ƙarya ce. Na gaya muku, radda aka ce an tsagaita wuta, a washe garin ma Isra'ila hira ta kai ma a wannan Gaza, ta kai ma Hamas hari. Kuma hal a yanzu, hal a gobe, kullum ana kashe les Palestiniens. Yanzu ya ce zai ɗauke wai les Palestiniens 'yan Gaza ya maida su Egypt, ya maida su gata da suna Jordani. Suka ce su kuma Jordani suka ce bisa ɗauka da su da Egypt, saboda su ma sun san in suka tafi mulkin su ya ƙare, kuma su 'yan Palestine ba za su bar ba ƙasar, wannan ƙasar su ce. Nan Isra'iliya suka isko su. A lokacin da Isra'ila ta samu incin kanta en 1948, sun yi wani commettre kin wani genocide da suka yi na farko da suka kashe Palestine, wanda ake cewa an-Naqaba. Naqaba shine la grande catastrophe, wanda aka yi ta kashe Palestinian ana jefa su cikin rijiya. Kun san abin da ya faru a tarihi kwa? Ha baƙaƙe mu. A wane ne kai baka san Trump? Ban na san shi. Yayi sama da ni, ya kashe ni. Allah shi yake kashe mutum. Lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana. Ha, ko ba haka ba? Wa alallahi falyatawakkalul mu'minin. Ni mummuni ne, kuma na san lokacin ka in yazo zaka tafi. Trump kimi ku gane, les détracteurs, makiya waɗanda kullun suke a waye kakka abin da nake faɗi na fashin baki, kaka ƙara shuraren abin da nake faɗi. Wani ya saka mutanen kirki na gari ai za su shurara, kuma wanda suke gane masu basira in muka yi ai za su ga abin da ke faruwa. Fashin bakin da ne a game da Trump kin ko abin da ake yin na zaluncin da ake, ba gashi ba yanzu an zo hirin ana faɗi, kafin a faɗi a hirin zan faɗi shi a fashin bakin ce ga abin da yake faruwa, kuma za ku ji shi. In kana so ka koshe ko ka yaba, ya zama zancen ka mana. Mu da muke saboda Allah muke, Allah ya san abin da muke, kuma mu faɗakar da ƴan uwanmu masu faɗakuwa, masu hankali, mummunai, saboda su muke yi, ba waɗanda ba san ciwon kansu ba ko jahilai muke yi. Don haka wani abin da ya shahi Trump ba abin da zai kana sauyi. Aƙida ta Amurka ita ce tun daga farko da aka gina Amerika yawanci take tahiya a yanzu, musamman ma ka kama mutum daga wajen yaƙin duniya na farko, na biyu, har yanzu shine abin da aƙidar Amerika take tahiya. Kowane president in an sa shi zai yi aiki ne a bisa kan abin da aƙidar ta ƙasar take. Ana condamner Obama da sauransu a bisa kan wannan operation, wannan Timber, wannan Sycamore, wanda ita Tulsi Gabbard ta kawo. Tulsi Gabbard ta yi zama Democrat. Da ta ga Democrat sun lalace, ta rasa yadda za ta yi, ita na kawo abin da take so na changement kin, ta huta ta koma independent. Daga independent ta dawo, daga ƙarshe dai a yanzu ta zo ta yi endorsing kin Trump. Ba ta shiga Parti Republican ba ne, ta kama ma Trump. Dan naga waɗansu suna cewa ta koma Parti Republican ko ni, a'a, independent ta koma, ta zama independent, ta yi running independent. Daga baya kuma hallo ta komo, ta yi endorsing kin Trump, ta goya mishi baya. Shi kuma sakamakon goya mishi baya da ta yi da waɗanda suke bin ta suka je ma Trump, ya ce to shi kuma ya mata alƙawari zai bata matsayi a cikin administration kin shi. Wannan shine. Na san Tulsi Gabbard, ba yau ba nake bibiyar siyasar ta, nake bibiyar duka aƙidarta da abubuwan da take yi, duka speech ɗinta na bibiyar ta. Na san Tulsi Gabbard, kuma duk irin maganganun da ta yi na baya ma na sani. To mu mun san abin da ke faruwa a nan America. Sai ga wani daga can wani wannan kinshi ya ji wani mai fashin baki na Pan-Africanist ya ce waye waye. To a ni na ce ka yo dole ne ka je ka bi wanda kake so mana. In ka je fashin bakin shi, ka ba abin da ke so. Trump ba zai yayi kaɗan ya tirsasa Putin. Putin ya yi Trump power a yanzu a duniya. Kuma da yake cewa zai zama kamar wani emperor na Amurka, bai iya zama emperor Amurka. Na san Amurka, bai iya, bai iya. Shugabanni da dama nan Amurka sun zo sun nemi su yi, su ce su tankwasa ko su wani radda 'yan ƙasar suka tashi, bai iya. 'Yan ƙasar ya yaudare su ne, kuma diyayen suna da dama, ko waɗanda suka je mishin suna da dama. Kuma su Democrat irarkin da suka yi suka ɗauko nan Kamala Harris, dama ba santa ba ake, kuma baƙaƙe ma diya ba sa santa, ba ta da farin jini. Ko dalle Parti Democrat ba ta da farin jini, aka ɗauko ta sai in error inda nasara suka sa namiji tana yiwuwa ya yi fasi. Mace nan Amurka, ils sont pas prêts pour qu'une femme devienne présidente, ba ils sont pas prêts. To wannan shine. To amma Trump ya yi kaɗan ya sake duniya. Don ku in ga muku, yaƙin Israel da Palestine sai ƙarshen duniya. Ka je ka karanta eschatology, A lokacin sai ka gane abin da nake faɗa. Kuma ba gane baka san wani eschatology ba, dan mi zan ɓata yawun baki na ma? To wanda a kaza kaza, Trump ya ce zai ka ƙarshen, ya yi kaɗan. Ba Trump ba, a nan duniyar a yanzu ba wanda ya isa ya ka ƙarshen yaƙi na Isra'ila da Palestine. Eh, babu shi, sai ƙarshen duniya ya zo. In kuma kana so ka ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, eh, wannan ba wanda zai ka ƙarshen shi, ina gaya muku. Ka je ka samu ilimi na eschatology, sai ka gane abubuwan da suke faruwa a ban ƙasa, musamman a Gabas ta Tsakiya. To Allah ka samu dace. Wanda ake kaiwa gida da yawa, ƙasashe wanda ake mai da mutane sun yi magana. Ya kama diya ko daga cikin 'yan ƙasashen Afirka an yi ta maida su kullum, iya kamawa zai kama. Na ce in kadara ta dawo, in kadara ta sa ko wanda suke da takardun kamar iri-irin mu iya kama, in ya kama kuma sai mi an so what? In aka ce za a maida Nijar, shikenan sai ƙarshen duniya zo. To sai mi, sai mu je mu ci gaba a yi ta gwagwarmaya insha Allah. Kenan ta zo gidan sauƙi, sai a yi ta gwagwarmaya. Duk inda yake alheri ne mu Allah zamanar da mu. Duk sharrin da yake tattare da shi, Allah mai da mushi abin shi. Allah bai yi karhin shi ba. To Trump kimi, Allah ka mu sauƙi. Kuma duk waɗanda suke nan ƙasa America, musulmi da ma wanda ba musulmi ba, Allah ya kare su da sharrin shi. Saboda ana zuwa ana tarwatsa iyali, ana zuwa gida a kama ɗan père de famille, a bar ɗiya, a sa mishi sasari, a ɗauke shi a gaban ɗiyan shi, ɗiyan shi suna ta kuka. Wace irin rayuwa ce wannan? Ana Amurka ai mutane sun tashi sun ta proteste, suka ce san haka ba zai yi, suna ta kuka. Yanzu jiya ba ya sa ba tariff, ya sa tarifa, ya sa ma Mexico da Canada. Canada jiya Justin Trudeau, ai Trudeau ya fito ya maida mishi martani, yace da ka samu 25%, mu ma mun sa maka 25%. Kuma yace ai duka wani abubuwa na les matières premières, yace ai Canada kake ɗaukan su. Yace ko uranium ne ko menene ko lithium ko Canada suna da dan wa'annan uranium kin nasu da sauran wannan gashi da suna matières premières, yace su ma sun ƙare, Amurka ba za ta wannan ba. Yace kuma za sa su ma 25% na tariff. Trump yace to zai ƙara. Suka ce in ka ƙara, mu ma mu ƙara. Ai c'est la réciprocité, wannan gashi da suna c'est la réciprocité. In ya sa musu, su ma sa mushi za su. Yanzu Trudeau jiya ya kirayi president ta Mexico, kwan mace ce, ya ce za su tsara kansu yadda za su kalubalanci wannan mahaukacin. A hauka ce zai ko akwai su, su ma za su maida mishi. Aka ce maganin shege karin maguzawa za su yi ta yi. Ya ce taɓa Putin ma yanzu duk zage zagen ki kun ga ce ma Putin kala a nan ne kawai zai riƙa tweet, kuma iko ne za a yi a saman wannan yanar gizo, a saman tweet. Kuma da ya ce shi il est venu pour combattre les globalistes, il est avec les globalistes, il est avec Elon Musk, il est avec wannan les génocidaires là, wannan gashi da suna Bill Gates, wanda gashi nan iya kai mun vaccin Africa da sauransu na aje a ta kashe Africain. Dan haka nace mu yi hankali da wannan Bill Gates kin. Mu Niger in ya zo ma ya ma yana ga yaushe ne lokacin yan demokradiya yana ga ta har Niger ne ko da Nigeria ko da mi. To mu yi hankali da su Bill Gates wannan, su coronavirus duka su suka yi duk abubuwan duka son da tusa. Eh, wannan le vaccin da suke wani RNA da sauransu da duka wannan na muku bayani a cikin Ahalar Riyadus Salihin. Kan mu da wannan fagagin wannan bayani na corona, tunda aka yi corona ana ce muku wannan kawai wani nouvel ordre mondial ne suke so su yi établir. Ko ba na gaya muku ba? Na gaya muku. Kuma sai da shekaru suka abin da muka faɗi ya zama daidai. To haka waɗanda ma suke yau les détracteurs da suke gani a in mun faɗa abu bisa kan wani waye, a waye waye kaza kaza, Trump waye ya yi wannan kaza kaza, il dit la vérité, c'est quelqu'un wane ne, il veut finir donc il veut amener la fin des guerres, wane ne kaza kaza. Rien ne va changer. Ba shi yake iko anan, yan deep state su suke iko. Kuma yayi kaɗan ya tahiya yaƙe su, baya iya musu. Eh, wannan su ne NRA kin nan, su ne su kuma sai da yaƙi suke ci, ya isa tsaye da yaƙi, su suke buga bindigogin da sauransu. NRA, National Rifle Association, da su da 'yan AIPAC. AIPAC Yahuda su suke iko nan America, Congress kinsu su suke riƙe da ita, su suka yi finansan campaign kinsu. Kuke tsammani zai kewaye ma Isra'ila bayani ya kama wani musulmi ko wani Palestinian, musulmin da suka je suka jefa mishi? Wannan jahilai ne, ba su san ba siyasar Amurka abin da yake faruwa. To Allah ka sa mu dace, to Allah ka taimake mu. Waɗanda yake kora da sauransu, zai kori wanda zai kora, kuma wanda ko da ba su da takardun, in Allah ya ce ba zai iya ba kama su ba, zai kore su ba. To Allah ya kawo mu saukin shi wannan ƙalubale na shi Donald Trump da yake nema a duniya. Na muku zancen Greenland da ya ce zai mamaye. Greenland kuma wata island ce, ita ce wata île ce, c'est la plus grande île au monde wadda ake ce ma Greenland. Greenland kuma ita kuma elle est sous wannan protectorat, gashi da suna Danoise, don ka Denmark ita take da abin ne kinta, kamar ita ta mata mulkin mallaka. To kuma har yanzu ba ta ɗauki independence ƙinta ba ƙarƙashin Denmark, ita Greenland kin.
To yanzu yawancin tech kamfanin nan diya sun koma can Greenland. Ka kama mun soni Google, soni abin ne ya Facebook da saura, duka suna da abubuwa da suke investissement a nan Greenland kin, suna so su koma can. To shi yasa Trump yake nema wai ya saye ta. Su kuma Denmark suka ce wannan ba wai shi bane zai iya cewa wai ya sayi Greenland, sai su 'yan Greenland suna so. Su kuma suka ce me za su yi da shi, ya za su yi? Wai Trump ya ce yayi kaɗan ya sayi Greenland. Na Panama na muku zancen canal kin na Panama, wannan Amurka ita gina wannan canal kin mai, amma daga baya Jimmy Carter ya basu. Yanzu Trump ya ce za a kwato shi saboda China tana can tana mamaya. China kwa gadodi ne suke da saura, su kuɗin su suke biya da investment kin su ne da saura. Taw ya zai jiya sun huto sun same shi, sun maida mishi murtani. Trudeau jiya maida mishi murtani. Haka zai ta yaƙe yaƙe da mutane har lokacin da ya zo Allah ka ƙarshen shi tahi. An yi shekaru nawa ma na gashi da suna Fir'auna, Fir'auna ma Allah ya kawar da shi, barantana wani ƙaramin ruwa wannan gashi da suna wannan baga bagakin. To wanda suke ta abubuwan su ne a baka san shi baka idan mi zan so shi, baya san musulmi, baya san bakaki. Wanda suke nan Amurka zai sa economy ya gyaru. Yanzu da ya zo duk wani aide sociale ya kufe kin shi. To mu yawanci alhamdulillahi ba mu dogara da aide sociale. Muna tashi mu yi aiki, kuma zuwanmu da muke ta aikin mu da shine za a biya mu, kuma hallo alhamdulillahi muna iya riƙe iyalinmu. Alhamdulillahi muna roƙon Allah ya ƙara rihin asirinmu, shi kaɗai ne. Amma shi Trump ya yi kaɗan ya sake maka wani rayuwa. Duk abin da kaga ya same ka a matsayinka na musulmi, Allah ya so hakan ya samu. To don haka Trump kimi ne zai tada mana hankali. Kuma wannan duka abubuwan da yake yi, waɗanda suka yi shi a duniya kafirci sun tahi, barantana shi ƙaramin ruwa. To Allah ya kawo mu sauƙi. Shi duk wannan ƙalubale na Trump zai zo ya ƙare ya tahi kamar tatsuniya, ba wani abu bane. Duk wani aide sociale yanzu ya cire, duk wani ababe na taimako da ake ba talaka ya cire. Wanda suka je suka zaɓe shi, da yawa daga cikinsu sun fara nadama. A bai ya son yaƙi, zai kawo economy ya ci gaba. Ina zai iya kawo ƙarshen yaƙin duniya? Wannan yaƙi na Ukraine sai abin da Putin yake so. In ba a bisa kan abin da Putin yake so ba, Trump ya kaɗai ya tursasa Putin. Kuma Isra'ila da Palestine ya kaɗai ya kawo ƙarshen wannan yaƙi, sai abin da Isra'ila suke so Amurka za ta yi, ba Trump ba. Ko wanda ya Trump ya zo bai iya kangare ma Isra'ila, tunda su suke riƙe da Amurka. Ku gane da wannan. To Allah ka sa mu dace. To zan dakata daga nan. Abin da daidai game da katar ne daga Allah, abin da ne kuskure karamci ne na ilimi da tuntuma harshe da shedan. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.